Hijira miladiya 2024.
Yana iska.
Ci gaba da karatu mu na littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci na mu albarka, masallacin Yeti da ke nan cikin
Cire shi kawai, sa wannan ɗin, yana iska.
Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kara wannan gari namu albarka da sauran dukkanin garurukan mu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen hadisi na 109. Haka ne ko? Cikin babi na 50, yau za mu tashi a farkon hadisi na 9 ne, haka ne, yau za mu tashi farkon hadisi na 10. Na
A cikin babi na 50 insha Allah. Kafin haka, satin da ya wuce
gabatar da ta'aziyya guda biyu. A shekan ya mantar da ni akwai ɗan uwa a Malam Yunus, wanda shi ne na da babban ladan da ya masallaci ko da rasmiya, da shi ma iyalin shi ta rasu a lokacin da shi ma bana gari. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mata, ya mata rahama da dukkanin sauran magabatan mu gaba ɗaya. Allah ya bashi lada da haƙuri na wannan rashi, ya kuma musanya mishi da wanda ya fi ta alkhairi. Babu tambaya hannu, za mu shiga karatu insha Allah.
Na'am.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: قال حدثنا هارون بن عبد الله، هارون بن عبد الله الحمال البغدادي، haka suke kira.
Wanda malaman
Kutubu sita duk sun fidda hadisin shi banda Imam Bukhari, daga Muslim zuwa ƙarshe zuwa Ibn Majah. Yace: قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا إسرائيل. Wannan Isra'il shine Isra'il ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i. To sunan shi Isra'il. Ya halatta ka kawo ɗanka suna Isra'il? Ko wani ya ce wai ala a yanzu ba, a yanzu bai halatta ba. Idan ya halatta a da, yanzu me yasa ya zama haram? Allah kuma ya ce, ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, ya kira sunan Isra'il karara, ko ba haka ba? Yawwa, a cikin izu lantana da birra ko ya ce: kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabl an tunzala at-Tawrat qul fa'tu bi tawrati fatlu ma in kuntum sadiqin. To kaga illa ma harrama Isra'il shine annabi Yaqub. Ina fatan gane, annabi Yaqub shine ne Isra'il. To Qur'ani ya tabbatar da sunan Yaqub Isra'il. Sai aka haifi ɗa, ka zo masallaci, to jama'a na samu karuwa, sunan shi Isra'ila. To an tambayi manya-manyan malamai na duniya game da wannan matsala, menene hukuncin mutum ya samu ɗa ya sa masa suna Isra'il? Amsar da suka ba da, daga cikin su akwai Allama Ibn Baz rahmatullahi alai, suka ce yana nan a matsayin halal, ina fata an gane, amma na a halin da ake ciki a yanzu an samu wata daula a zaluma sunanta Isra'ila, ina fata an gane. To sa wa ɗanka suna Isra'ila, ai ka ja masa masifa ai. Kun fahimci abin da kyau? To kuma annabi ya ce ku zaɓa ɗayayen ku sunaye, sai ka rasa duk sunan duniya sai Isra'ila. Ai ba Allah ne ce dole sai an sa sunan. Yanzu kamar annabi Lut, kaga annabin Allah ne, Qur'ani ya kawo labarin shi. To amma ka samu ɗa ka ce sunan shi Lutu, an samu matsala ne. Ina fata an gane, saboda munin illan aikin da aka yi a lokacin shi sai da ya shafi sunan annabi. Kaga sunan aikin alliwa, amma Lut sunan annabi ne. Kun fahimci abin da kyau? Da aka haka malamai suka ce ya halatta, amma barin shi ya fi alkhairi. Na shi halal ba ana nufin wajibi ba ne ba. Kun fahimci abin da kyau? Aikata halal kana da zaɓi ko kai ko kar kai. Ya sha bamban da wajibi, mustahabbanci, haramun, makaruhi, akwai al'ibaha. An samu al'ibaha ne kana da zaɓi. Yanzu kamar Cin tuwo ne kace kai ka daina cin tuwo har abada, sai Allah ka maka da laifi ko kaɗan. Kace ka daina shan fiye wata sai baro. Ina fata an gane, ba wanda zai ce ka saba wa Allah. To sunan Isra'il din suna ne magabata suna sawa kafin a samu irin wannan halin da ake ciki, ina fata an gane. To Isra'il sunan mahaifin shi Yunus, shi ma yana cikin manyan malaman hadisi. Sunan kakan shi Abu Ishaq As-Sabi'i, Amr bin Abdullah. To shi Abu Ishaq As-Sabi'i yana cikin manya-manyan malaman hadisi kuma yana cikin manyan tabi'ai. An haife shi a ƙarshen mulkin Sayyidina Usman bin Affan, Allah ya kara masa yarda. Sannan yana daga cikin waɗanda suka karantar da hatta daga cikin malaman Qurra'u Saba. Akwai Hamza bin Habib Zayyat. Ina alarammomi a nan waɗanda suke da ilimin qira'at amma ba a ba magana. Yawa, akwai Hamza bin Habib Zayyat. To na daga cikin malaman shi na qira'a akwai shi wannan Abu Ishaq Sabi, kakan Isra'il, ina fata an gane. Kuma mutum ne wanda yake yawan azumi. An ce duk Litinin da Alhamis yana azumi, kuma duk ayyamul bidi yana azumi. Sannan na azumtan ashirin hurum gaba ɗaya, watanni guda huɗu na watan ala menene, Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram da kuma watan Rajab. Su ne watanni masu alfarma guda huɗu ko? To an ce yana azumta waɗannan watanni gaba ɗaya. Yana azumin Rajab kenan ko? Shi na azumin tsofaffi ba. Yana fata gane. Amma dai shi yana azumta ne saboda falalar waɗannan watanni kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, ba dan keɓe wata da ainihin azumi ba. قال حدثنا إسرائيل. Shi Isra'il kamar da na faɗa yana daga cikin malamai waɗanda su ma aka yi ruwaya a wurinsu. An Amir ibn Shaqiq ibn Jamra, shi wannan Amir ibn Shaqiq ibn Jamra layyul hadisi ne, Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Ibn Majah sun da hadisin shi. An Shaqiq ibn Salama, Abu Wa'il kenan, قال ya ce ra'aytu Usman Ibn Affan, ya ce na ga Usman ibn Affan. Wani ya tambaye da rannan lokacin da muka karanta hadisin Qur'ana, ya ce an ce an Qur'ana, ya karanta nahu wani ne ko na ɗaya da na biyu, ya san an yana cikin huruful jar. Harufin jarra guda nawa ne? In ka karanta nahu wani za ka kama guda shida. In ka je wannan littafin, ya suna da littafin Ajurumiyya, zai kawo guda tara. In ka ƙara gaba zai zama guda 10 wani abu. Ina fata an gane. To kaga an da ala da ila da fi, ire-iren waɗannan da babu suna cikin huruful jar, su 10 wani abu. To an ce an gomrana, shi yana sa shi an gomrani ya zama majrurun bi an. Sai aka ce to akwai abin da ake ce mishi a ziyada. Idan ka karanta Alfiyatul Malik ya kawo su, yake cewa ijma' wa zin adilan annabi ma'rifatin rakib wa zin rutbatan fal wasf qad kamula. To a ziyada shi an samu ƙarshen suna akwai alifin da nunu, kamar humrana, kamar wannan afana, yana zama mamnu min as-sarf saboda ziyadatul alif wal nun. Ina fata an gane. An ra'aytu Usman Ibn Affan ghasala zira'ihi thalathan, ya ce na ga Usman dan Affan, Allah kara masa da ya wanke zira'i sau uku uku, salasan salasan, wa masaha ra'sahu salasan, sannan ya shafi kansa masa uku. Kuma kala sai ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, jumla du'a'iyya la mahalla laha min al-i'rabi, fa'ala hadha, ya aikata haka. To kaga ana an kawo cewa ya ga Sayyidina Usman ya shafi kansa sau uku a wajen alwala, kuma ya ce ya ga annabi ma ya aikata haka. كان أبو داود رواه وكيع عن إسرائيل قال توضأ ثلاثا فقط. قال حدثنا مسدد الوضوء بالضبط عن الوضوء هو ina fata an gane. To yake fa da atun rahurin sai aka kawo masa ruwan alwala ko ruwan sarki. Fa kullu ta muka ce ma yasna'u bil rahuri wa qad salla. Me kuma zai da ruwa bayan hakika ya yi sallah? Sai ce ma yuridu illa li yu'allimna, abin da yake nufi illa zai karanta da mu. Misali an yi sallah ya fito daga masallaci, sai yake kuma a kawo masa ruwa. Sai.
Sai suka ce me zai da ruwa alwala ko bayan ya riga ya yi sallah? Sai suka ce ba abin da yake nufi illa ya zai karantar da mu yadda ake alwala. Da ba aikin sahabbai ne magabata. Karantar da muka aikace da muke magana wancan sati. Sai ce ku ce bi ina'in fi ma'in wa qastin, sai aka zo masa da ainihin kwarya, a cikin wannan kwarya akwai ruwa. To a nan ne malaman hadisi suka ce suka kawo wajen fassara wannan jumla. An ce kuya sai aka zo mishi bi ina'in da ainihin kwarya ko duk abu alwala. Fihi ma a cikin akwai ruwa. Sai aka ce wa qastin, mene na dukkan da yau a baya shi ne ta ina fata an gane. To sai aka ce ba da suka ce an kawo masa ƙwarya da ruwa a ciki, kuma sai aka ce da tasa. To sai malamai suke fassara guda biyu. Wasu malamai suka ce ana nufin da an kawo masa ƙwarya da ruwa, kasu ɗin nan fassara ne na al'inamu, ana nufin ƙwarya da tasa, kawo masa tasa da ruwa a ciki. Ku gano da abin da kyau. Wasu malamai suka ce a'a, an kawo masa ruwa a cikin wani mazubi daban, an kuma kawo masa tasa wanda zai na alwala ruwan da zuwa a ciki ana taro. Ina fata gani. Ka san shi da alwala haka ake yi. Za ka an kawo abu ana tara. In an gama sai a yi za ka kuma ya sha. An gane ko? Amma a Azimul Abadi mai sharhin Abu Abu sharhin Abi Dawud shi ya tafi akan cewa fassara farkon nan ta cewa sai ya ainihin karkato da wannan ƙwaryar da ruwa ke ciki ya ainihin zuba a hannun damar shi. Ba gasa da yankin salasan ya wanke hannun sa uku. Sun mata maza wasu sannan sai kurkuren baki ya kuma ya shaƙa ruwa ya kai shi. Na gaya muku idan za a ga hadisi sahabbai ɗaya suke kira ko su ce wasan shaka bayan sun kawo istan sa in ya shaka ka san kawai ya tsone shi sai a kawo kwanciya, ko kuma a ce maka istan sa ya ƙwace ruwa daga hancin shi, ba sai an gaya maka ya shaka ba wani ne ka san sai da aka shaka sannan aka fito shi. Ina ba an gane. To duk aka kawo ɗaya yana wakiltar ɗaya ne.
Wasu tsara salasan ya yi sau uku. Famar mata ya yi kurkuren baki wa nazara ya ƙwace ruwa a hancin shi min al-kafin ladhi ya'kulu bihi, daga yau wannan tafin da yake ruwa guda ɗaya, ɗiba guda ɗaya nan da shi ke kurkuren baki ke shaƙa hanci. An bai da abu da yau baya ba wanda idan ya yi koyar kurɓa a bakin shi zai rage kaɗan a hannun shi. Idan ya kurkura ya watsa sai ya shaƙa hanci ya ɓaci ya yi guda biyu kenan. Ɗiba guda ɗaya ya yi guda biyu. Sai ce sun matsala wata hannu salasan, sannan ya wanke fuskar shi sau uku. Sun matsala da huluna salasan, ya wanke hannun daman shi sau uku. Wa gasala da shimala salasan, ya kuma wanke hannun shi na hagu masa uku. Sun mata alai da hukun ina'i, sannan sai saka hannun shi a cikin wannan wajen fa masa bi rasihi marratan wahida, sai shafi kai sau ɗaya. Kaga bayan ta shafi kai sau nawa? Sau uku. Yace sun makasar da rijlahu yumna salasa, sannan wanke kafar shi da dama sau uku. Wa rijlahu shimala salatan, ya wanke kafar shi na hagu sau uku. Sun maƙala, sannan sai shi man sarrahu an ya'lama wudu'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa hada. Yace man sarrahu, wato duk wanda yake so, wanda yake faranta masa rai, an yi alama ya san, duk wanda yake so ya san
Rasulillahi, alwalan manzon Allah sallallahu ya karanta da su a aikace practical. Sai ce to duk wanda yake so ya san yaya annabi ke alwala to ga nan. Ina fatan gani. To shi ne anan malamai suka ce za ka ga wani ko an ce an yi shafan kai sau uku, wani ko an yi shafan kai sau ɗaya, hadisan suna nuna mai zuwa. To ga abin da Ibn Qayyim al-Jawziyya faɗa cikin Zadul Ma'ad. Yace wa sahihi, abin da yake ingantacce, annahu cewa shi annabi kenan alaihi salatu wassalam lam yukarrir masarahu, bai bai da shafa kansa.
Sau ɗaya shafi kanshi. Bal idza kana karara husnal a'dha'i amrana masar ra'as, idan ya maimaita wanke wasu gabai to shafa kai kan to ya ɗaya ta shi to ya kai shi. Yace haka za ya anhu sarihan, wannan shine abin da ya zo daga annabi karara alaihi salatu wassalam. Yace wannan yasiha anhu khilafuhu al-batta, ya ce da dai sabanin wannan maganar ba inganta ba daga annabi alaihi salatu wassalam cewa an shafa kai ta huɗu. Yace bal bari ma dai ma ala hada, duk maganar da ba wannan ba, in ma sai yi gairu sarihin, ko ne da magana ce ta inganta amma kuma ba a fitta abu fili ba. Ka kaulin sahabi, kamar sahabi ya ce tawaffa salatan salatan, annabi ya alwala sa uku uku, sai ka ɗauka kai mai. Sai ya ce wannan ma sarihun gairu sahihin, ko kuma ya zo ga shi da sarihi ya shafi kai sau uku amma bai inganta. Ina fata an gane. To zance mafi inganci shine malamai suka ce duk hadisan da suka zo ka tattara su game da alwala annabi alaihi salatu wassalam, abin da yake inganci shine shafin kai sau ɗaya kai shi, haka ne shafin kunne ma sau ɗaya kai shi. Ina fata an gane. Wannan shine ainihin abin da mafi yawan hadisan suka rawaito, kila kuma abin da yawa daga cikin malaman fiqh suka tafi a kai rahmatullahi alaihi. اللهم قال حدثنا الحسن بن علي الحلواني، حسن بن علي الحلواني malaman kutubu sita kaf sun banda imamun Nasa'i sun fi hadisin shi. قال حدثنا حسين بن علي الجعفي عن زائدة ابن قدامة، وأنا malamai guda biyu dukkan su kutubu sita sun fi hadisin. قال حدثنا خالد بن علقمة الهمداني عن عبد الخير ثم كان الله قال صلى علي سيدنا علي بن صلى رضي الله عنه علي بن أبي طالب الغداء صلى الأصبع أن صلاة الغداء على النبي صلى الأصبع. الإمام علي صلى الأصبع ثم ذكر الرحمة التي شكا الرحمة. الرحمة إن سنة unguwa ce a garin Kufa na ƙasar Iraki. Kamar ka ce misali ya yi sallah a nan sallar asuba sai ya shiga yau da kada ka sallah ka ciki ba ka shiga ba. Haka ne ko ba haka ba? Duk da akwai saɓani tsakanin guda da yau da ina da iyakan. Haka ne ko? Amma kin da titin da shi ya kamata ya zama iyaka. Amma kwani ba ne ba. Ya kamata majalisa su gyara wannan ba. Yawwa. To sai suka ce ya yi sallar asuba sai wani yaro ya zo masa da ruwa a cikin ƙwarya. Fasarar da muka yi a baya shi za ka fassara a ma'u wa tsasti. Kare ce da riƙa wannan ƙwarya ya karkato zuwa hannun dama da ainihin wanke hannun shi na dama. Wa gasar ka fahim salasan kuma aka ne ka mutuna fi ina'i amma huwa da salasan wastanshaka salasan ثم ساق قريبا من حديث ابي عوانة. Yace sai ya kawo hadisin kusan kwatan kwacin irin hadisin Abu Awana. Kare yake sun ba masa hasan sai ya shafi kai muqaddamahu wa mu'akhir ƙarshen kansa. Wannan shi da cikakken shafin kai. Ina fata an gane. Sai sa a kurta biyu jari ya ce ni ma yake jari da mikin nasu. Domin shafan kai ne a matsayin malikiya kai gaba ɗaya ake shafa. Kuma shi na abin da ya inganci. Tsakanin matsabar Imam Shafi suna ganin ko kuma gashi ne maka shafa shafan kai ne. Abu Hanifa kuma ya ce ɗaya bisa huɗu na kayi, in ka shafi ɗaya bisa huɗu na kayi da shafan kai yayi. Amma rajin kawai matsabar malikiya sun fi ƙarfin dalili. Saboda babu hadisi ko ba ya da aka ci annabi ya shafi gefen kai. Hadisi ba ya ba. Duk hadisin da ya zo annabi ya shafi gefen kansa ya yi shafa ne a kan hagu. Bari ba mu wani misali, idan mutum yana da rawani ya halatta ya shafa a kan rawani. To sai zai da annabi zai shafa sai zama rawanin yana haka, kaga na akwai gashi a to sai ya shafi gashin nan sai ya fitar rawani ya haka. Ina fata an gane. Shi na abin da ya tabbata a hadisi. Amma in dai ba shafa aka bar rawani ba, bai halatta ka shafa wani gefen kanka. Ai kaga duk da akwai rawanin gaba ɗaya kan kuma haka. Kamar da ake shafa a kan kufi, haka ake shafa a kan rawani.
Gane ko shafa kan nan kwali ba. Ya halatta ya shafa kan nan kwali. Wannan ko kula ko da sirri. Kawai ne shi ne abin da ya tabbata a hadisi, amma kula cewa ke ban ga yadda aka halatta shafa kan kula ba. To sai malamai suka ce shafa akan ɗan kwali ya halatta in akwai dalili. Daga cikin dalilin shi ne mace tana alwala ba a gida ba, a wurin da akwai maza wani ya ke ganin ka. Ina fata an gani, amma a wurin aiki ko a kasuwa ko a wurin biki ko tashar mota tana tafiya, in ta cire ɗan kwalin da aka bashi kanta ya halatta da ya shafa. Ina fata an gani. Yawa ya fita ko? Yawa malaman musulunci na.
Mana amma zai zama da kafin ta sa ɗan kwalin ta yi alwala tukuna kamar yadda hukuncin kufi yake.
A shi shafa aka kawo da ɗan kwali bai ɗaukar hukuncin a kofi. Ina fata an gani. Hukuncin kofi daban, hukuncin wancan kuma shi kuma daban. Na wancan da kura ne. Ina fata an gane. Shi kuma kofi kana iya sa shi na tsawon 24 hours kai shafa a kai shi. Idan kana zaune a gida kenan. In kana matafi kuma ya halatta kwana 3. Ina saka wasu sojoji da suke wurin yaƙi ya halatta su kwana 3 sai da takalmi su suna shafa a kai shi. Suna zuwa ko suna sambisa. Bayan Allah ga zalunci suna zalunci a Abuja. In ka ji albashin sojoji sai ranka ya ɓaci ma waɗannan kuratan sojoji albashin wallahi ba zai iya riƙe ba. Ina fata an gane, na gaya muku wani babban soja na mishi magana. Da ke ranka ya daɗe, yaran da suke kan hanyar suna karɓar naira 10, naira 20. Ya kamata kuma su magana su daina. A gano ya ce na tun daga wannan magana in yana tafiya sai na tsawata musu. Ina ga babbar sallar da ta wuce ɗin da muna magana da ke ce ba wannan ba ba ta wanda ka bani ba ina aiki da ita. Ya ce wallahi suna karɓar kuɗi yanzu ko ya gani ba ya hana sai da saboda ne ya ce albashin su zai iya riƙe su. Ya ce wallahi ba laifin su ba ne, in ma da laifin su laifin da gwamnati. Wani ɓarawon sanata ana ɗaukar miliyan 23 a wata wanda ba su ma san aiki ba. Miliyan 23. Allah ta ka ɗan jarida ta fita ba. Da ya rubuta akan wannan ke fara koyar wannan abin. Sai ga shi misali tsawon sanata yake da mutum. Alayhi bin mai ɗan da kiri. Shi ma yake haka. Kun gane na miliyan 23 yau ne albashin ma'aikata. Bai kuma cikin constituency kuma da ake ba su miliyan 100, miliyan 100. Kun gane abin da yau, to shi yasa waɗannan sojoji sai da Allah ya saka musu da dukkanin ƙananan ma'aikata. Duk ba su kaɗai ba. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan zalunci. To shi ne yake cewa malamai suka ce ya halatta mutum yana da wannan takalmin na sai aka hukunci an shafa da shi ba dai sun hukuncin sun kare shi ba. Yasa idan kana jami'in tsaro za ka fito daga gida da safe ka yi alwala kafin ka sa takalmi. Idan ka saka takalmin ya halatta in ka zo sallar azhar da asar magriba isha kawai kai shafa a kai. Ina fata an gane ko ba kana cikin daji ba, amma idan kana gida da aure aiki za ka yi only 24 hours sallolin guda biyar daga sallar asuba zuwa sallar isha dare da yini kamar da ba cikin hadisi. Amma wanda yake ba da shi yana da dama a kwana 3 insha Allah. ثم ساق الحديث نحوه ya ce sai kawo hadisin nahwahu irin wancan hadisin da zo a baya. قال حدثنا محمد بن المثنى، محمد بن المثنى wani kira ga muku wane ne ibn المثنى ko? Akwai Muhammad ibn المثنى, akwai Muhammad ibn Bashar, akwai Yaqub bin Ibrahim al-Dawraki. Waɗannan malaman sun tara ne dukkan su malaman kutubu sita gaba ɗaya ɗaliban su da Imam Bukhari da Muslim, Abu Dawud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah. Shi wannan Ibn Musanna kowanne daga cikin shidan nan ya yi karatu hadisi a lokacin. Kaga wannan falala ce ba. Ya yi ruwaya a mubasharatan bi ghairi wasila. An fahimta da abin da ke su tara suka samu wannan falala cikin malaman hadisan duniya gaba ɗaya.
Duk malaman hadisan duniya malamai tara ne kadai a tarihi suka karantar da malaman kutubu sita ɗin nan gaba ɗaya. To amma shi wannan Muhammad ibn Musanna da Muhammad ibn Bashar da Yaqub ibn Ibrahim al-Dawraqi, su kuma sun rasu ne gaba ɗaya shekara da sun kudu. Bayan sun rasu malaman kutubu sita ne, sannan kuma sun rasu a shekara ɗaya. Shekara ta 252, shekara 3 kafin su yi Imam Bukhari. قال حدثني محمد بن جعفر قال حدثني شعبة ابن الحجاج قال سمعت مالك بن عقبة سمعت عبد الخير قال wannan sunan masu littafi ku ga ya kai shi Malik ibn Uqba. Wannan sunan kuskure ne da aka kawo shi a wannan sanadin hadisi. Ina fata an gane. Suka ce shi Imamu Shuba shi ya kuskure ya kawo wannan suna, amma ba sunan da wanda duk da hadika al-muhaddithun daga cikin ilimin hadisi sun tabbatar da wannan abu. A cikin su akwai Imamu Tirmidhi, akwai Imamu Nasa'i da sauran dai manyan malaman hadisi. Suka ce sunan da ya kamata ya kawo shi ne Khalid ibn Alqama al-Hamdani, sai ya kuskure sai ya ce Malik ibn Uqba. Sunan da ke wurin Khalid ibn Alqama al-Hamdani ga shi ne na cikin sanadin da muka karanta a baya. Yasa wata ɗan Abu Awana daga cikin malaman hadisi sai ya ce kala haddathani Shu'ba kala sami'tu Malik ibn Uqba, sai wani ya ce rahimakallahu ya Aba Awana, ai Shu'ba ya yi kuskure, sai ce ni ba dai hakan sai ina ba ta gani. Yasa shi ma Abu Awana ya ce lalle Malik ibn Uqba da kuskure, sunan da ke wurin shi ne Khalid ibn Alqama al-Hamdani. سمعت عبد الخير قال رأيت عليا رضي الله عنه أتي بكرسي، أن إمام علي على الكجرة فقعد عليه في زوجة الكجرة، ثم أتي بكوز، ذاك هو الكوز. ذاك أبو الكوز الكوز ne ba wani a wasan da ke zama wani ga littafi ga biyu in an ce alkus da alkus duk sunan shi a wasa ko ka san kof da turanci C P ɗin nan daga larabci aka ɗauko shi, ba wannan shi ma ce ko duk shi da ko ba babu ne, sai tura suka mai da shi P. Ina fatan gani. To ka san a Hausa babu P, a Hausa sai F. Ina fatan gani. To shi sa Larabawa duk inda yake P ne a magana ya zama da shi babu. Ina fatan gani. To da fa ita ce F babu, amma P babu ta, sai dai su da shi babu. To ya ce alku shi ne kofin da ke da mai wanda za ka riƙe kitab shi ne alku, wanda ko ba shi da abin da za ka riƙe sai ka kama shi haka kamar glass box, shi ne ku. Mun ga bambanci. To sai aka zo masa da ku min mai, wato akwai ruwa a cikin shi kenan. Fa kasa ne yin talatan sun mata farfata ma al-istin shaki bi ma'in wahid. Wani da kuma tabbatar maka da cewa ya zo a wala da kurkuren baki da shakan hanci da iba guda ɗaya ke yi wa zakara hadisi. قال حدثنا عثمان بن ابي شيبه، عثمان بن ابي شيبه رجل ثقه من بني الترمذي، ما لم يكن في حديثه. قال حدثنا ابو نعيم، ابو نعيم ما لم يكن في حديثه. قال حدثنا ربيعه الكناني، شيل ربيعه بن عتبة الكناني، shi ma wannan saduqun ne, Abu Dawud da An-Nasa'i kada suka fi hadisi. An al-Minhal ibn Amr, Minhal ibn Amr, al-arba'a sun fi hadisi. Imam Bukhari ya fi da hadisi shi a wurin guda ne tak. Sunan shi a wurin ne kada sun da Bukhari. Ina fata an gani. Shi wannan Minhal ibn Amr an Zir ibn Hubaysh sikatun akhraja hadithuhu ashabu kutub sita. Annahu sami'a Ali, ya ce ya sayyidina Ali tun da fara Ali ba Ali muke karanta. Sayyidina Ali bin Abi Talib yana daga cikin sahabban da suke da abubuwa mamaki, ko yana cikin sahabin da Allah ya tabbata musulmai.
Ina fata an gane. A sai da wasu suka halaka masu kashe shi Allah ne. Ina fata an gane. Sai da Ali bin Abi Talib da wasu suka ce shi Allah ne, sai sa aka kama su, aka tona rami, aka kura wuta aka dinga wuta su. Yayin da wajen da ana so suka ce a shi Allah ne ma, Allah ne kadai ke azaba a duniya. Da tare shi da garin gyara kuma sake ɓatawa. Sai na Ali bin Abi Talib Allah ya tafi musulmai da shi, waɗansu suna son shi har sun shirka a wajen shi. Ina fata gani, waɗansu suka ce shi Allah ne, wasu suka ce a ya wani manzon Allah, mala'ika Jibril shi ya kuskure. Allah ce an turo shi wajen Ali da sai shi wajen Muhammad. To kaga ai ba kuskure na shi ba ne, Allah ne ya kuskure kenan. Dan sai ke magana ba sun cewa ba kake. Isa Imamu Malik Allah ya shi rahama. Yace duk waɗanda suke zagin sahabbai da matan annabi, sai da annabi suke zagin ba sani ba. Sai ce da kai ne, sai nace da kai kai mutumin kirki ne, ina son kai na ƙaunar ka, amma duk matan ka yi iska ne. Duk abokan ka yi iska ne, gidan to kai ne. Ina ba an gane. Sai sa Imamu Malik Allah ya shi rahama shi da wanda yana cikin waɗanda suke da zafi a kan maganar shi'a. Yana cikin waɗanda suke da shi in kana da aƙidar shi'a ta zagin sahabbai Abubakar da Umar Usman da na Aisha da wane ne ke ba musulmi ba ne. Aka ce saboda yake Qur'ani ne ba ne. Allah ya ce wallazi na ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari wa rama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-tawrat wa mathaluhum fil injil كزرع أخرج شطأه فآثره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Da Allah da sufofin sahabbai sai ce liyaghiza bihim al-kuffara. Allah ya halitta sahabbai ne ya ba su wannan falala da wannan sufan liyaghiza bihim al-kuffara, sai da ba kafirai haushi da su. Sai da shekara da haushin su yawa ne mutum. Kun ga hikimin Imam Malik a cikin ayar da take wannan hukunci, Allah ce da yagiza bihim al-kuffara. Ita da ka saki Abubakar da Umar da Usman da Aisha da wane ne, ita ka saki Allah da manzo. Dan Allah ne ba su wannan Allah ne ba su wannan. Allahumma sai da Ali bin Abi Talib yana da cikin falalar hadisi ya tabbata annabi da kanshi ya ce Allah na son Ali, annabi na son kuma haka suna son mutane. Za a ga kai mara yaki wa za a komanda, annabi sai ce gobe zan taɓa komanda. Yace gobe da uku yanka baya da rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu. Yace gobe zan ba da tuta ga wani mutum rajulan, wani mutum ka ga kira ni. Sai da shi wannan mutumin da son shi, shi mutum yana son Allah da manzo, kuma shi ma Allah da manzo suna son shi. A gaskiya ba su ci ba. Duk wani abu Allah ta yi. Sai na Umar ya ce tun da nake ban taɓa buri da fatan mulki da kai wannan rana. Ina ta addu'a Allah sa a bani wani mulki. Sai da Umar yana gudun mulki baya, amma yana ta addu'a Allah ta shi. Da gari ya waye an cika al'ummar da annabi. Za a ba da sakamakon zaɓe ko ba na zaɓe ba. An samu annabi da zai ce ai zauna a bin Talib. Ina sai da Ali bin Abi Talib. Aka ta yana gida bai da lafiya. Kuma haka ne yana fama da ciwo mai kofi da baya. To ka kuma shi an disqualify ne shi. To wanda yake baya fita ko masallaci ina ka tura shi kuma da yaki. Annabi ya ce duka haka da ya kira shi. Bai da lafiya ba, kira shi da ciwon ya aka ce an ya kira shi. Da aka kawo shi ya zo ya zauna gaban annabi alaihi salatu wassalam. Ya yi masa addu'a ya tofa a idon. Take sai ga shi kawai mai sauƙi. Ta ji likita likitoci wa za su tsani. Haka da kuma in ji Bashir da Musa. To a wannan lokacin darajar sai na Ali bayyana. Ya karɓi tuta kuma aka buɗe kai masa a hannun shi radiyallahu anhu. Shi yasa da sai na Aliyu da zuri'ar shi gaba ɗaya Allah da Annabi suna so. Ba Sai ka ɓata lokaci wurin ƙarya da wane ne a kansu. Ahlul Baiti a ƙarshen magana ke. Ko ba haka ba? A kan jikar shi ma Zainul Abidina, wanda ɗa ne ga Sayyidina Husayn, Aliyu ibn Husayn ibn Ali bin Abi Talib. Wata rana jikar Sayyidina Aliyu ne, ba Aliyu ba, ba ɗan shi Husayn ba, jika ya zo aikin hajji. Ya zo akwai Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan, shi ko shi ne crown prince a wannan lokacin. Da ake ce da larabci wali ahad, kamar Muhammadu Salman na duniya a yanzu, the most powerful crown prince a duniya kenan da ake. To shi ma haka yake a wannan lokaci, shi Hisham bin Abdul Malik, shi ma ya zo aikin hajji tare da shi akwai manyan ministoci da manyan jami'an gwamnati. Da ya zo masallacin haramin Makka, ya yi tawafi, yana so ya kai zuwa ga Hajarul Aswad, ya taɓa shi ya gagara saboda ta saboda shigo mutane. Sai ya koma gefe aka kawo kujera ya zauna, yana ta kallon mutane suna hawa. Ana wannan yanayin sai ga wannan jikan sai na Aliyu zai zo Abidina, da ya taɓa yankin kawo Hajarul Aswad, sai ga mutane suna buɗawa. Kowa yana buɗawa. Sai da ya taɓa wajen ya masa kis ya fito, babu wani zama a buɗe hanya. Masu abu da ɗauki da yanzu ya ɗau kayan tsaro, yawwa, a wani masa kayan sa. To a wannan lokaci shi wannan Hisham bin Abdul Malik, shi crown prince, ya rance ba shi. Ya ina wani ni ne ya riba mai jiran gado, ga nan wani ya zo an buɗe masa hanya. To ya san waye Ahlul Bait, amma sai yake tambayar wani wai wannan waye saboda wulaƙanci. Ga kuma wani mawaƙi Abu Faransa shi kuma yana wurin. To kuma shi yana cikin tawagar gwamnati kamar ka ce a al'adu. Amma shi wancan na alheri ne, ba na sharri ba. To shi ne da ya ji wannan magana yana cikin wakilan gwamnati ba. Ga kuma ya nima mai jiran gari a mana haka sai da shi ba. Ahlul Bait za a yi wannan magana ce man haka waye wannan kuma kawai sai ta da kai a wurin. Yake hada alladhi ta'rifu al-fasahatu wal adab wal bayt ya'rifuhu wal hillu wal haram. Yace hada khayru ibadillahi kullihim hada at-taqiyyu an-naqiyyu sahibul adab hada Fatimati in kunta jahilan. Yace bi anbiya wa al-kutub وليس قولكم عن هذا بظاهره والقرب يعرفه والكل وعلم. Yake cewa wai wannan da kake cewa man haza shi ne mutumin da in yana taka maka mata dan shi. Wa hada duk a ta ɗakin kawa ya shi. Ina fatan gane. Sai yake wannan shi ne jika wanda alheri bayan gaba ɗaya. Yace hada taqiyu shi ne mai takawa annakiyu kuma tsahirul alam. Sai ce ta zo Fatima ce wannan jikan na Fatima ne. In kun da jahila wani ya jahili ce. Kafiran ba za su ke ba. Mawaki ne amma an taɓa jikan annabi shi. Ina fatan gane. Haka ya da banki ne kasa kasa da asara ne. To shi da Ahlus sunna sun fi kowa da abu. Ina fatan gane. In dai abu ya shafi annabi ko matansa ko abokansa ko jikokin shi, ba abin da Ahlus sunna suka daga ba. Amma in kace kai ka ware wannan ka ɗauki wannan ba musulunci ba ne. Kullum amana billahi wa malaikatihi wa rasulihi, duk sai ka haɗa. To shi ma annabi shi shi kaɗai ne da matansa da abokan shi, ƴaƴansa, jikokin shi, sai ka haɗa gaba ɗaya. Kullum amana. Ina fatan gane. Amma ka ce kai kana son ahlul baiti, ba ka son sahabbai, ko sahabban kaza ko wannan ka wannan, wallahi ba musulunci ba ne. Kamar da musulunci ne ka so annabawa gaba ɗaya, kamar da Qur'ani ne ka ji da shi gaba ɗaya. In ka ɗauki suratul Kawthar kace ka ya ce ka Ka ɗauki wani abu ko sun da za ka ce ƙarya ne, ka ƙarya da Qur'ani ba. Haka sahabban annabi suke, haka matan shi, haka ƴaƴan shi da jikokin shi gaba ɗaya. Allah ya ƙara musu yarda. Haka wai haka wasu suna, amma ka ce ga sunan da nuna abu ne mai wahala. Ina ba ta gani. Akwai wannan saɓanin wurin malaman tarihi. Jikokin annabi har tashin duniya ba za su yanke ba. Ina fata an gane, har tashin duniya. Shi yasa Abu Jahil ke ko a lokacin da ya zargi annabi yake annabi shi ne afka wai ƴaƴan shi maza sun sama bai ba shi da magaji bayan shi ya yanke Allah ya masa rafi yake inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Ina Abu Jahil yake babu shi ba a wannan. To Ahlul Bait suna da tashin duniya. Ina ba ta gane, amma ka zo ka ce kai sharifi ne kana da fara mutane, wannan ba gaskiya ba ne. An gane ko in kai sharifi ne kai aiki kawai, sharifan gaskiya ake so kai. Ina fata an gane. قال حدثنا زياد يتأنه سمع عليا رضي الله عنه وسئل عن وضوء رسول الله عليه الصلاة والسلام. يجعل أن تنبي سيدنا علي من غير أمر النبي وذكر الحديث وقال ومسح على رأسه. يجي سيدنا علي ليش في حتى لما يبصر. Wannan lamma din a larabci tana zuwa da ma'ana lam, ai hatta lam ya basu ya shafi kanshi, amma shafan ba wai ya cika kan da ruwa da ruwa yana daga ina fata gane ina hatta lamma ya basu, domin ta lamma a larabci takan zo da ma'ana lam, sai za a yi kullu nafsin lamma alaiha Hafiz. Nan malamai sun kawo, sun kai sun kawo malaman duka wannan lamma da wannan ayin ne da ake da yanzu a tafsiri da ko wata ala rasihi annabi sai ali shafi kanshi hatta da ruwa ya fito har ta inda ne kan ya yi shi da ruwa amma bai kai ruwan yana daga ba. Wa kasa da rijlihi salatan salatan thumma qala sai ce haka za wudu rasulillahi, haka za kana wudu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace haka annabi ya Allah. قال حدثنا زياد بن أيوب الكوفي، زياد ابن أيوب الكوفي an yi malamai kuma suka fi da hadisi da Bukhari, Abu Dawud, Nasa'i da Tirmidhi. قال حدثنا عبيد الله بن موسى الكوفي كتب الستة في الحديث. قال حدثنا بشر شيء بشر ابن خليفة كتب سنشي malamai kutubu sita ai da Muslim da sun fi da hadisi shi. An Abi Farwata, wannan Abi Farwata ne dawo cikin sunan Abi Dawud Abi Farwata, amma mutane da guda biyu kuma alkunya su iri ɗaya. Abu Farwata amma sunan su daban daban. Mutum malamai suka ce wannan Abu Farwata wanne ne? Akwai Abu Farwata sunan shi Muslim ibn Salih al-Juhani, akwai Abu Farwata wanda sunan shi Urwatu ibn al-Harith. To shi da suka yi alhamdani wanne ne a cikin guda biyu na ake nufi da Abu Farwata? To abin da malamai suka rinjaya suka ce Urwatu ibn al-Harith alhamdani shi ake nufi a wannan wuri. An Abdurrahman ibn Abi Layla, malamin kutubu suka sun bi hadisi shi. قال رأيت عليا رضي الله عنه توضأ فغسل وجهه ثلاثا وغسل ذراعيه ثلاثا ومسح برأسه واحدا ثم قال هكذا توضأ رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا مسدد بن مسرهد وأبو توبة، أبو توبة سنن ربيع ابن نافع، سنن أبو توبة سنن ربيع ابن نافع إلا الترمذي malamai da sun fi hadisin shi da da Imamu Tirmidhi a cikin kutubun sita. قال وحول السنة. قال وحدثنا عمرو بن عون، عمرو بن عون قال أخبرنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق السبيعي عن أبي حية قال وأن أبو حية ابن قيس الهمداني قال رأيت عليا، مثل لك إمام علي رضي الله عنه توضأ فذكر وضوءه كله ثلاثا ثلاثا. Bai ba da labari dukkanin gaba ana wanke su da sau uku. Kana ya ce wa masa rasahu ثم غسل رجليه إلى الكعبين ثم قال إني أحببت أن أريكم. Yace na yi wannan alwalar dan ina so in nuna muku umura Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. قال وحدثنا عبد العزيز ابن يحيى الحراني، أبو داود النسائي suka iska بتحديثه صدوق. قال حدثنا محمد يعني بن سلمة. Wannan duk malaman kutubu sita sun fi tare da shi, amma Bukhari ce su da kira'a. An Muhammad bin Isha, an Muhammad bin Talha ibn Yazid bin Rukana, an Ubaydillah al-Khawlani, an Ibn Abbas qala, daga Abdullah ibn Abbas Allah kana masa yadda, ya ce da kana alayya Ali, Abdullah ibn Abbas ya ba da labari, ya ce sai da Ali ya zo wurina, ya shigo mini, sai ko cikin gidansa ne ko ne wani wuri. Da kana alayya Ali, sai da Ali ya shigo mini, yani ibn Abi Talib, yana da ɗan Abu Talib. Shi sai da Ali ba da shi da Annabi alaihi salatu wassalam, ko iyayen su maza da Abdullahi da Abu Talib wasu da ubansu. Ina ba san gane to dangantaka ba ta wasa ne. An fahimci na abu da kyau. Haka Abdullahi da Abbas duk da ya kwakwalu suke. Da ya ce sai na ya kawo masa ziyara, wa qad ahraqa al-ma'a, ya ce hakika wato ya ji yayi fitsari kamar ya kama ruwa. Idan suka ce a haraka al-ma'a, suna nufin an yayi fitsari, kamar an kunya ne suna juya abu. Fada'a ya kama ruwa bi wa ruhin, sai sa aka masa ruwan alwala. Sai ce fa a kai namu da kyau fi ma, sai muka kawo mishi a kawo wani magana shi kwanaki ko mazubi wanda akwai ruwa a ciki. Hatta wa ana bai ne da yi muka kawo muka ajiye a gaban shi saboda girmama. Duk inda sahabbai suka shiga ana girmama su, kuma cikin sahabban ma wasu na girmama wasu. Ina fatan gane. Kaga Abdullahi bin Abbas yana girmama Sayyidina Ali, wanda shi Ibn Abbas yana cikin manyan manyan malaman sahabbai, shi ne mahabar umma, haka malamai ke masa kirari. Shi ne kawo kogin ilimi na wannan al'umma, yana cikin mafi sanin tafsirin Qur'ani, ana ce masa turjumanul Qur'ani, wato malamin tafsirin Qur'ani. Yace muka ake ruwa a gaban shi, fa qala, sai da Ali ya ce ya ibn Abbas, ya kai dan Abbas, tun da kai shi, ya ce ala uri ka kai bai kana ya tawaddu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin ba zan nuna maka ba yadda annabi ya alwala? To ana Abdullahi bin Abbas bai san annabi ba ne? Magana ko gane shi ma sahabi ne, sai da Ali ma sahabi ne, amma sai da ba zan nuna maka ba yadda annabi ya alwala. Kun ko yake fara sai da ce bai haka da nuna ne. Kaga bai ce ba ni ma yana nan ne kuma ne haka da ko sai ce fara, ya ce ka nuna ni. Kala ya ce fa asnal ina ala yadihi fa ghasalaha, sai karkatar da ƙwaryar ya zuba ruwa ya wanke hannayen shi. Kuma adkhala yadahu yumna, sannan ya shigar da hannun shi da dama, fa afraga biha ala ukhra, ya ido da zuba da ainihin wanke hannun shi. ثم غسل كفيه، ثم تمضمض واستنثر، ثم أدخل يديه في الإناء جميعا. Bayan ya gama wanke hannayen shi na guda biyu, ya kaka haka ya zuba ya wanke hannu uku, to sai sa hannayen guda biyu duka a cikin a ya sa guda ɗaya kurkuren baki. To da ya gama kurkuren baki da shakan hanci, sai ya ɗauki hannun biyu duka ya saka a cikin wannan ƙwarya. Shi ne kuma a kala ya dai yi ina idan fa akhadha biha hafnatan min ma'i, sai ya ciko tafukan shi guda biyu da ruwa. In suka ce a kada hafnatan min ma'i, suna nufin tafuka guda biyu a cikin ruwa. Shi na hafnatan min ma'i, sai shi kuma hafana kamar sajadatu da sajada. Yace fa daraba biha ala wajhihi, ko sai ku ji fuskar shi da wannan ruwa. Kaga a farkon fassarar zahiri ke tun da yake ba kan biyu haka ne, sai fassara shi da wuya mutum da shi da ainihin ruwa, domin ka yi wata abu guda biyu dole sai da kai Fuskar ko haka ba, inda hannu ɗaya ne kaga to sai la ya ce wa ya bugi fuskar shi da ruwa. To sai ce sun ma al'amari bi amai ma aqbal minhu ilai. To anan ne ba da suka tsara kalma akan wannan kalma. Aka ce ne saka hannayen shi guda biyu amma ma ya shigo da ruwa. Ya wanke fuskar shi da wannan ruwan, ya ce sun ma al'amari bi amai. Sannan sai ya sanya ɗayan yatsun shi na manya guda biyu a ibham. Ma aqbala min udunai a cikin nan na kudu. To sai suka ce wurin wanke fuska kuma yake ainihin wanke kunne. Suna ba ta gane ga shi kuma haka hadisi ne. Kuma ya ce Abdullahi bin Abbas ka zo ka nuna maka yadda Annabi ya alaihi salatu wassalam. Yace thumma salisa thumma salisa mislu zalik. Aka wanke na biyu, aka wanke na uku, idan ya fuske shi da ruwa zai zuba sa hannun shi aka yi wanke kunne shi. Wato fuskar gaba ɗaya da kuma kunne, amma har da baya ya ma a fara. Sai ce kuma aka da ƙarfi da juna a tsarin min ma da ya gama kuma sai ya ɗebo ruwa haka a tafi shi kan fata guda ɗaya ya riko fasafara ala nasi, sai ya zuba ruwa aka cikin ruwan kashi kama aka goshi daga daidai farkon gashi ɗan sai ya zuba haka ya faro a fuskar shi. Kuma an ce a yi wanke sannan kuma ya sake ɗebo ruwa da tafin shi ya yi kuma haka wani tsari wani daban. Ban gane ko kun gane ba. To duk wannan malamai suka maganganu a kai, amma duk za a yi uwa ce sati mai zuwa. Sau lokaci ya ɗan tafi sosai. Ya ce fasaffa ala nasihi fa tarakaha tastannu ala wajhihi. Sai farko ne a fara akan fuskar shi. ثم غسل ذراعيه إلى المرفقين ya wanke hannun shi zuwa gwiwar hannu salasan salasan. ثم مسح رأسه وظهور أذنيه, sannan sai ya shafi ainihin kanshi da kuma bayan kunnuwan shi. Yake kuma a kare ne jami'an, sannan ya sanya hannayen shi gaba ɗaya kuma a cikin wannan ruwan. Fa haka hannun jama'a ya sake cikin tafukan shi guda biyu da ruwa. Fa zara biha ala rijli ala rijli, sai zuwa a kafar shi kamar sai ku bi kafar shi a wannan ruwan yadda ya fuska. Wa fiha an-na'al, kuma kafar nashi yana cikin takalmi, ya zuba ruwan a cikin takalmi. Fa fasalaha, sai a yi jiki ya kafar nashi a cikin ruwa. ثم تقول مثل ذلك, sannan wajen wanke kafa ma ya haka. Kana Abdullahi bin Abbas ya ce gidan da taɓa ganin wani abu. Kuntu sai na ce wa sai na Aliyu wani na Aliyu ana wanke a cikin takalmi kuma kala ya ce wani na Aliyu a cikin takalmi. Sai kala Abdullahi bin Abbas ya ce kuntu na ce wani na Aliyu wanke a cikin takalmi. Kala sai na Aliyu ya ce wani na Aliyu. Kala ya sake ya ce wani na Aliyu wanke a cikin takalmi sai na Aliyu. Kala ya ce wani na Aliyu wanke a cikin takalmi. Na uku. Ya ga zama kaga inda lokacin da aka ce dole nuna maka alwala da ya ce na iya kaga ba zai zama ba zai zama cewa an gama wanke da uku kuma sake zuba ba a fuska, sannan wajen wanke fuska kuma ana shafan kunne da ke ka shi ne ka taɓa gani wannan abu. Wannan hadisin za a je wani da yau ta insha Allah saboda lokaci ya yi ko abin da muka faɗa da dai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah mana afuwa. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.